Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Alheri Grace Abdu ce tare da sauran abokan aiki muke farin cikin kawo muku wannan shiri da wannan hantsi. Bayan labaran duniya za mu kawo muku zauren VOA, shirin da Madina Dauda ke hadawa daga ofishinmu da ke birnin tarayya Abuja, sai kuma rayuwar birni. Shirin da ke haska fitila kan yadda talakawa ke rayuwa a birane, amma kafin nan ga halin da duniya ke ciki.
Assalamu alaikum masu saurare, ga labaran, mai karantawa Ibrahim Ka-Almasi Garba. Ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya yi banza da tayin sulhu mai sharuɗa 10 da ƙasar Ukraine ta gabatar. Ya kuma yi watsi da buƙatar farfaɗo da yarjejeniyar jigilar hatsi a kogin Bahar Aswad, yana mai kiran dukansu biyu abubuwan da ba za su yiwu ba. Lavrov ya yi jawabi ga babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a taron shekara-shekara na shugabannin ƙasashen duniya a hedkwatar majalisar da ke birnin New York. A wannan mako na harkokin diplomasiya, Ukraine da ƙawayenta na yammacin duniya na ƙoƙarin samun goyon baya a yaƙin da Ukraine ke yi da Rasha mai takala. Wannan ba mai yiwuwa ba ne ko muskala zaratan, a cewar Lavrov game da tayin sulhun da Ukraine ta gabatar. Lavrov ya ce muddin Ukraine da yammacin duniya suka zaƙe kan wannan tafarkin, to fa a fagen daga ne kawai za a iya warware wannan takaddamar. Mutane akalla 15 sun mutu a wani harin bam da aka kai da motar ɗaukar kaya jiya Asabar a garin Beledweyne na yankin tsakiyar ƙasar Somaliya. Cikin mamatan akwai 'yan sanda biyar. Shaidun gani da ido da wasu jami'ai sun ce wata motar ɗaukar kaya shaƙe da bama-bamai ce ta tarwatse da yamma daura da wani wurin da jami'an tsaro ke duba ababen hawa, al'amarin da ya kuma ruguza gine-gine. Fashewar ta girgiza ilahirin birnin ta kuma cilla bakin hayaki sama. Da yake magana da Muryar Amurka, kwamishinan gundumar Beledweyne Umar Osman Alasau ya tabbatar da kai harin da kuma adadin mace-macen. Jami'an tsaronmu waɗanda aka raɗa musu bayanai game da motar na kan bincikenta kenan sai kawai ta tarwatse, in ji shi. Ya zama wajibi a ceci mutanen da ke fuskantar haɗarin mutuwa sanadiyar igiyar ruwa, a cewar Paparoma Francis jiya Juma'a a Marseille, ƙasar Faransa, a wata hidimar da aka shirya don karrama masu ayyukan ceto da 'yan gudun hijira. Francis ya kira matakan hana ceto 'yan gudun hijira ɗin tsana. Yawancin lokaci 'yan gudun hijira daga Afirka da Gabas ta Tsakiya kan shiga kwararrababbun jiragen ruwa zuwa ƙasar Turai da fatan samun fiyayyar makoma a wurin ko wani wuri. Akasarinsu kan fara yada zango ne a tsibirin Lampedusa na ƙasar Italiya. Kwanan nan tsibirin ya cika ya batse da 'yan gudun hijira. Akasari masu fasa kwabirin bakin hauren kan yi watsi da su cikin jiragen a tsakiyar kogi. Shugabannin kabilar Armenia da ke yankin Nagorno-Karabakh wanda ya balle jiya Asabar sun ce ana kan aiwatar da sharuɗan yarjejeniyar tsagaita wutar da suka cimma da Azerbaijan, ta yadda ake ci gaba da jigilar kayan agaji da kuma kwasar waɗanda suka ji raunuka. Kafin nan Armeniyawan Karabakh sun sake hawa teburin shawara da jami'an Azerbaijan a garin Shusha kwanaki 3 bayan yarjejeniyar ta tsagaita wuta, wadda ta biyo bayan wata fafatawar da aka kwashe sa'o'i 24 ana yi, inda har hukumomi a Baku suka sake ƙwace yankin mai cike da tsaunuka. Ana kan aikin maido da wutar lantarki zuwa gobe 24 ga watan Satumba, a cewar jami'an Armeniyawan Karabakh a wata takardar bayani, inda aka kuma taɓo batun tattaunawa a siyasance kan makomar yankin wanda suke kira Artsakh da kuma Armeniyawan ciki wajen 120,000. Firaministan Pakistan na wucin gadi ya ce yana sa ran za a yi zaɓen majalisar dokokin ƙasar baɗi. Yana mai watsi da zargin cewa rundunar sojin ƙasar mai matuƙar tasiri na iya canza sakamakon zaɓen ganin jam'iyyar su tsohon firaministan ƙasar da ke tsare Imran Khan ba ta yi nasara ba. A wata hira da kafar labarai ta AP shekaran jiya Juma'a, Anwar Ulhaq Kakar ya ce hukumar zaɓen ƙasar ce za ta gudanar da zaɓen, ba rundunar soji ba, kuma Khan ne ma ya naɗa shugaban hukumar zaɓen a lokacin, saboda haka ta yaya ma zai butulce masa? Pakistan ta yi ta tsunduma cikin dambarwar siyasa tun daga watan Afrilun shekara ta 2022, lokacin da aka sauke Khan daga matsayinsa biyo bayan ƙuri'ar rashin amincewa da shi a majalisar dokoki.
An kuma kama shi a farkon watan Agusta kan zargin cin hanci da rashawa. Aka kuma yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 3. Daga baya aka ɗage hukuncin, amma har yanzu yana kurkuku. Wazirin Jamus Olaf Scholz ya yi kira ga gwamnatin Poland jiya Asabar da ta yi bayani kan zargin cewa ana karɓar kuɗi wurin baƙin haure a ba su biza, zargin da ya dabaibaye siyasar Poland a yayin da muhawara kan makomar baƙin haure ke daɗa tsanani a Jamus. Wannan buƙata da Scholz ya gabatar daɗa tsanani ne na zafafan kalamai daga makwabciyar Poland a yammacin duniya. Tunda kwanan nan wasu majiyoyi suka ce Jamus ta yi sammacin jakadan Poland, sannan kuma ministan harkokin cikin gida Nancy Faeser ta yi magana da takwaran aikinta na Poland kan batun. Tun a farkon wannan wata 'yan adawa suka shiga zargin gwamnatin Poland cewa tana da hannu a wata badakala inda ake gaggauta baiwa bakin haure bizar ƙasar Poland idan suka biya kuɗi ta wasu hanyoyi ba tare da ma an tantance su yadda ya kamata ba.
Labaran duniya kenan kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Madina da shirinmu na gaba.
Muna wa mai sauraro barka da shigowa zauren VOA. Kuma muna tattaunawa ne kan mata tara da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa su kan mukamin minista. Muna cikin shirin ne sai ga sanarwar an ƙara mace ɗaya a ayarin mata ministoci, wato ministar wasanni Jamila Biyo Ibrahim. Abin da ya ɗauki hankali shine ba a bayyana mana ko an maye gurbin ɗaya ministar wacce majalisa bata tantance ta ba tun farko, wato Stella Okotete daga jihar Delta. Saboda haka muka ce an yi mana ƙari ne. A makon da ya gabata mun tattauna yadda ake ganin sai mata ministoci sun bi umarnin mahukunta a gudanar da ayyukansu. Shin menene alfanun yin haka? Sannan kuma menene dalilin da ya sa mata ba sa taimaka wa juna idan suka samu mukami? A yau za mu tashi ne a inda ɗaya cikin bakin wannan zaure, Hajiya Bilkisu Ibrahim, take bayanin yadda mata suke tururuwa wajen kaɗa ƙuri'u a lokacin zaɓe, amma kuma sai a bar su da ƙura bayan an kammala zaɓen. Hajiya Bilkisu, bismillah.
Ko mace da ciki ma za ka ganta ba za ta
Bata damu da rana da ruwan sama ko iska ba.
Ta je wurin zaɓe ta ja har da ƴaƴayenta ta ce mu je a je a yi zaɓe. Balle mace in kina da yaro ya kai shekara 20, yarki, za ka ga mace za ta fita ta ji hawo ƴaƴanta mata su je su tsaya su bi layi su yi zaɓe. To ku kuma sannan ku mata, shi shugaban ƙasa ya duba wannan, ya yi tunani kamar yadda kuka ce Allah ya sa masa da son mu mata, don ya nuna mana ƙauna ƙwarai da gaske. Shugaban ƙasa ya nuna mana yana ƙaunar mu ko. To amma ku kuma matan da aka ɗauke ku yanzu aka sa ku, sai su zanna su yi tunani me ya kamata abun da za mu yi wa mata 'yan uwanmu. Eh, ba zai yi a ce gaba ɗaya
duka mata za a yi wa taimako ba.
Amma yanzu aka taimaki Hajiya Madina, dole akwai matan da su samu.
Ko shakka ba.
Yanzu aka taimaki madam, dole akwai wa'ansu matan da za su, balle ma ita shugaban ce ta mata, akwai mata diwa za su amfani da wannan abu.
ƙungiya
Ba sai an zo an nemi kowace mace kowace mace a ce an bata ba. Ko a tsinka tsinka kamar yadda aka tsinko ko su aka sa mana su, su kuma sai su tsinka tsinka. Dalilin da ya sa ma shugaban kasan ya ɗauke su ya sa su, saboda mu ma mata mu wadatu. Saboda mu wadatu. Menene mu wadatu? Duk inda aka ce ma'aikata ne, har ma minista aka ɗaura ki, aka ga tunaninki da iliminki da jajircewanki da aka ɗauke ki da ƙoƙarinki, aka ɗauke ki aka sa ki ke ce fa minista. Me ya kamata a yi? To fa kamar yadda lokacin da Buhari ya ce shi fa ya ba wa ministoci su ne masu yi. Ai shi ma a nan ya nuna mana fatun da ya ɗauko har mata guda tara ya bayar, ya ce gashi su riƙe mukamai. To insha Allah kuma ni fa a tunanina mu mata fa yanzu fa kasuwan mu fa za ta yi daɗi.
To bari zo wajen Madam Ene Ede. Yanzu kin ga dai ɗazu kina cikin bayanai kika ce ba abin da ya kai siyasa daɗi. Mata sun samu mukamai a siyasance. To ai sun daɗe suna Samun mukaman nan a siyasance, amma ba a gani a ƙasa. Shin azurta kansu kawai suke yi, ba sa kulawa da 'yan uwansu?
Eh, abin da yanzu muna gaya musu shine cewa na tuna mai rediyo na mata, kisan rediyo na mata a ƙasar nan guda da
Eh, rediyo ne ka da talabijin tun Adewale.
na tuna lokacin da ta ce an ce ki zo. An kawo waɗansu mata ne, an ce to ana so a taimaka abubuwan da suke yin a dinga fada a gidajen jaridu. Shine yawan waɗansu ba su zo ba. Daga baya ne ita wani mulki ne ma ita Barista Sharon, mulkin
Sharon Ikeazor.
Ita ne da minista na Women Affairs, Madam Talent, su ne suka zo.
Mulkin Buhari.
Ta yi fada, ta yi musu fada, me yasa Action Aid sun kawo kuɗin abun nan na kasan waje ne suka tattara aka kawo muku a nan, kuma an sa an sai abinci mai tsada kai ku wurin da ba za ku ji tsoron zuwa ba, ya ba ku zo ba? Daga baya an ce a yi haƙuri. An kira su da kisa wani lokaci akwai magudi. An sani cewa za a zo a haɗu da mata. An zo an kira su wai su je villa. To yanzu wurin ogansu ne za su je ko kuma za su zo wurin mata? Kun sani kuma wani lokaci ba ƙarfi a wannan abun nan yanzu da ya ce wai mu za mu ya mu taimaka mu je mu ba su mulkin nan. To wanda suka ba su dole za su gudu su je wurin. Abin da muna roƙon maza kenan, kar ku kawo magudi ba. Don matan nan ba su saba da irin juye-juyen da kuka yi ba, so a taimaka musu don su dan zama inda za su zama da yanwansu. Na tuna lokacin da shi shugabanmu Jonathan ya ba mata mulkin nan. Na je na sami Ngozi Okonjo-Iweala, Dr. Ngozi, na ce mata, kin gan wannan akwai wani abu nan kunan doka kuka kawo fa. Kun ce karasar da atamfa kuma ba. Kuma karasar da akwai abubuwa da yawa da an ce ba a so a kawo a shigo da shi kasan mu. Na ce kamfan ƙasashen waje.
Daga ƙasashen waje, mu yi namu a gida.
Na ce yana da kyau, amma akwai wanda suka ko sun riga sun siya kayan nan, kuma an kin je Balogun suna da shi a kasa, kuma waɗansu ana kayan kawo musu.
Suna da shi a ƙasa.
Mata ne na fa suna da yawa cikinsu. Lokacin akwai wata, na manta da suna, Woshika ne, ana tana sar da akwai wani abu na kafan gado, tana yin gado ne da kujeru. Kafa dai tana kawo, ana kawo daga waje ne.
Masu ƙafafu.
Na ce yanzu wannan dokan mata yanzu za su fara shan wahala fa gashi. Ya ce wayo, ban sani ba. Ta koma wurin Obasa ta ce a dan ba da lokaci kuma. Kin gani irin wannan yana da kyau. Na tuna kuma na sami minista lokacin da aka yi Nigeria ta kai shekara 100 centenary celebration. Na same su a Lagos. Su Oduwa ne lokacin tana aviation, na tsaya da su. Na ce to na gode na gan ku yau, ba zan ce wai ku bani katin ku ba. Ganawa abin da ina son gaya muku, na fara da design. Na ce kin sani kawana ta taba sar da kerosene. Ta ce don haka ko kare kerosene ma kawai ma za a iya ba mata kasuwan da za su samu kuɗi su kiyaye ma su fara lura da iyalansu.
Da mata iyalansu.
Ta ce to mun fara tana magana. Wani lokaci sai don ba su taba zuwa wuraren nan, abun yana ba su wani daɗi haka sai su zo su manta. Na ce gashi gashi za ki yi haka, ke na aviation za ki yi haka, water resources lokacin mai sunanta, to zan tuna. Na ce ga abun da za ki yi wannan dukansu sun saya fa a Lagos. Lokacin matan shugaban kasa ta kira dukansu. An ce kawo mata, an ce mun san ki, ki kawo mata guda 10, ki kawo matashi guda 10. Na kai su 20. Ne da su ne muka zo na don an bani hotel lokacin, ba waɗannan ba. Kudi da aka bani, na gaya musu, na ce to yanzu kuɗi na na raba da waɗannan. Dukkan su babban ɗakin da suka bani shine dukkan muka zauna wurin. Don haka akwai yadda mata za su yi a taimaka ma mata fiye da maza. Kin sani wani lokaci na je in shi malam yanzu ya bani miliyan 1 na kai gida. In ke kuma ko kuma Hajiya Madina ta bani, kisan ba zai kawo matsala ba na wannan za ci a'a namiji ne ya baki wannan kuɗin.
Madina, eh.
Don haka shi ya sa Za mu dinga koya musu, za mu dinga ba su shawara, za mu dinga sa su gane cewa inda za su yi su yi.
Abin da za su na yi.
Akwai hanyoyi da yawan da za su ba abu.
Yawa.
Kamar humanitarian, na taba ba ta shawara a Hajiya Sadiya. Na ce kin gan wannan fa, gashi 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 haka. Ko minista na state na FCT ma zan je haka. Don Allah ya taimake ni, na karanta accounting, na karanta economics, na karanta journalism, na karanta leadership. Duk da haka, ki sani wani lokaci tsoro ma suke jin, don wani lokaci ba ki sani ba, ko kuma in ma mace da ta zo ko ofis naki ko gidanki za ta zo ta zama miki kishiya ba. So abun da yake ba mata tsoro da yawa, muna dokin mazan ne, kuma mata dukkan mu taimaka ma juna. Mazan, kar ku zo don wata ta zo ganin matanka ka je ka sa mata kana mata wani irin kallo da zai ba matanka tsoro. Kun gani, duka wannan yana kawo damuwa.
To ma abun da ka je ka samu mace yar uwarka har ku yi shawara, akwai understanding tsakanin ku ai.
Eh.
Babu zance, ba ruwanku da harkan maza mazan ku ana. Yanzu mace za ta tashi, mazan
Mazan ne suna kawo matsala.
Mana rashin jituwa.
ne kenan suke kawo problem ɗin.
Eh.
Yanzu mace za ta, yanzu kamar wa'annan da aka ɗauka, yawancin su gabaki ɗaya an ce ba wani mace ma da ta kai shekara 50 a cikinsu.
Babu.
A cikinsu kuma yawancinsu suna da aure. Akwai masu aure ko hajiya?
Haka.
Haka.
Akwai kuma wa'anda ba su da auren. Ko? To kamar wa'anda suke da aure, in mace ta zo wanda ba ta da aure za ta ba da shawara, kenan ya zama sai mijinta ya zo yana leke-leke. Ku yi haƙuri fa, zan ba da dariya kaɗan. To ba abun da ya kawo ki ba ne, ke abun da ya kawo ki kin zo ba da shawara.
To yanzu dai kin ga Hajiya Bilkisu, a wannan ƙasa tamu dai zan ce yawancin jihohin Arewa akwai koma baya sosai a wajen ilimin mata.
Eh.
Akwai koma baya a harkan kasuwanci, kafin mu shiga wannan zauren ma ni da ke mun tattauna wannan.
Haka.
Akwai koma baya a abubuwa da dama da ya kamata wannan ma'aikatar matan ta sa kanta a gaba ta ce za ta magance wayannan abubuwa.
Tare da kika To yanzu
Eh.
Amma ba sa yi, ai ba yau aka fara mata ministocin nan ba.
abun da kika faɗi.
Gaskiya ne.
Ba yau ba ne. To abun da kika faɗi, eh, a arewa akwai mata da suke da koma baya a harkan ilimi. Yes, akwai.
A arewan ma gaba ɗaya.
To farko za ku ga mace daga shekarar ta ta kai 13 an ɗauko ta an aurar da ita, an hana ta karatu. Maybe ita tana da wani basira da Allah ya mata, tana da wani ƙwaƙwalwa, sannan sai aka dakule wannan, iyaye sai suka ɗauka suka aura.
Eh.
Yanzu ki lura a tunanin ki a arewa, ki zanna ki nutsu da kyau, ke yar arewa ne, ita kuma shugaban mata ne, suna zagaye da ita. Ko? Yanzu dai a arewa wace mace ne za ki kalla a zamanin nan da muke ciki ta kai shekararta 40 tana gidan miji, tana zanne da ita da mijinta da 'ya'yanta suna zanne wuri ɗaya a tare? Tsakaninku da Allah, kai ma ɗan arewa ne. Eh? Da ɗaya ne. Yawanci sai a sake mu, sai mu tashi kuma gashi kamar yadda kuka faɗa, ba karatu, ba ilimin gabaki ɗaya, sai kuma a zo ba kuma sana'a. Ki zanna ki lissafi ya aka tafi da wannan har.
To ai ɗaya cikin ayyukan da ya kamata su yi kenan, Hajiya Bilkisu, mata da ake naɗawa ministocin nan. Ayyukan da ni nake ganin ya kamata su fara yi kenan, a wayar da kawunan iyaye da suke hana 'ya'yansu karatu cewa abin da ya kamata yanzu, ai akwai jihohi, in dai ba kuskure zan yi ba, akwai jihohi da a yanzu haka suka riga suka mai da shi doka, in har yarinya ta kawo jiki na shiga makaranta ba a sa ta ba ma, za a gurfanar da iyayen a gaban kuliya.
Eh, haka.
To a
A kai su ƙara don menene ba su shigar da yarinya makaranta ba. Kuma akwai jihohin da yanzu haka makarantun yara mata daga ƙananan azuzuwa firamare har zuwa sakandare an ce a yi kyauta.
Haka. Haka.
To amma har yanzu ana cikin wannan matsalar, mata ministoci suna kallo?
To laifin kuma a wajen kenan mata ministocin ba su sa tausayi a ciki ba.
Ƙwarai kuwa.
Tunda ki har kin yi karatu, har kin kai wannan matsayin, kin ga amfanin abun ya amfane ki. Me ya kamata ki? Kar ki so wa kanki ke kaɗai. Sai ki duba na ƙasa da ke, sai ki duba kuma me yake faruwa a arewa nan, duka dangi ne.
Ai shi yasa ake zargi cewa suna hawa kan kuɗin ne kawai su zauna su ji daɗin kuɗin.
Dukan mu gabaki ɗaya. Dukan mu gaba ɗaya dangi ne. Me ya kamata ki? Sai ki duba. Yanzu wannan bata yi karatu ba, bari in auna in duba. Tun da bata yi karatu ba, tana da wata basiran da take da shi. Ta shiga itan, tun da ta shigo ta gane matsayin karatun, ta koma ta je, sai a samu cikin ministocin wanda zai tsaya. Kada a rena wanda bata yi karatu ba fa, a wakilce ta. Tun da har ta shigo wurin da ta ga amfanin karatun.
A nuna mata me ya kamata, sai su ministocin sai su jawo ki jiki.
A nan za mu dasa aya a wannan shirin, sai makon gobe za mu ci gaba idan mai kowa mai komi ya kai mu. Yanzu a madadin Ali M. Ali da Madam Ene Ede da kuma Hajiya Bilkisu Ibrahim da ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka, sai Solomon Abo wanda ya daidaita sautin shirin. Madina Dauda ce ke cewa sai makon gobe za mu ci gaba, a kasance da mu.
To a gaida Madina, wannan shirin yana zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC a kan mitoci 1725 da kuma 60. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, a kullum za ku iya sauraron mu a tashar VOA Africa a kan mita 200.5. Za ku kuma iya sauraron mu kai tsaye a shafukanmu na intanet, wato voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirin Rayuwar Birni, shirin da ke haska fitila kan faɗi tashin da talakawa ke yi a birane domin neman abin zaman gari.
Masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare a wannan shiri namu mai tarin albarka mai taken Rayuwar Birni. A yau muna unguwar Komkana a nan Yawunde, babban birnin Kamaru, inda muka zo unguwar Makera. Kamar yadda kuka ga mutane suna aiki a nan haka. Za mu kuma tattauna da wannan bawan Allah. To malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To koya sunanka?
Sunana Abubakar.
Abubakar. To Malam Abubakar, kai mutumin ina ne?
Ni ainihin mutumin Garwa ne.
Mutumin Garwa, wato a arewacin Kamaru.
Arewacin Cikin Garwa ne.
Cikin Garwa ko kuwa? Masha Allah.
Mu ne ma a zangon makeran ma mu ne, iyayen makeran ma mu ne.
To,
A yanzu haka ma mu ne muke sarautan kiran Garwa ma.
to masha Allah. Sai kuma ga ka a nan Yawunde, kuma nan in ma aikin Iran ake yi.
Ake kiran.
To ya aka yi ka tsinci kanka a nan Yawunde?
To Allah ne kada ya kawo ni ta nan dai, ni dai ban ma ni ma ba zan zo in dan jima ma a garin nan ba han so ma yi aiki a garin nan.
Na. Eh,
To na zo dai kawai haka nan kaman yawo ne, yawon duniya kawai na zo na makale da Allah ya yi da rabona a nan sai na zauna a nan.
haka ne. Tun shekara nawa kenan yanzu kai?
Yau dai zai shekara wajen 31 nan.
31.
Tun 92 suna garin nan.
To 1992 kenan. Ikon Allah.
Allah.
Sai kuma kana nan kana ci gaba da aikin. To a wannan sana'a me ya kunsa ɗaya?
Alhamdulillah na ta fama dai da. To dai abin da yanzu kam abin da muke a nan kam kayan kiwon kaji.
To,
Abin da kake kallon nan duka abin kiwon kaji ne muke, amma musamman ta farko kam mun soma ne da ƙera su buret da su murafe da su kayan dewa dai muka soma, amma daga baya sai muka dawo cikin kayan kiwon kajin nan da mutane suka fi amfani da shi suna tambayan mu, sai muka ƙirƙiro muka to a mutanen Bafoussam ne suke zuwa nan suna ba mu kwangilan abin kajin.
eh, wato, na'am. Wato wannan ya nuna cewa akwai masu kiwon kaji da yawa a ta nan kenan. Eh, wato ba a yammacin Kamaru.
A yammacin Kamaru su ne suke zuwa suna ɗauka suna amfani da su. To wannan kuma akwai wa'yan, amma farkon wanda ya fara nuna mana wannan aikin shi Kam Celestin, shi ne farkon mutumin da ya fara nuna mana.
Wannan, na'am. Na'am.
Sunansa Kam Celestin, shi ne mai aikin kayan kaji tun a farko a da da muka samu a garin nan ne.
To,
To shi ne soma nuna mana wannan da muka soma da muka soma yin sa haka nan kawai sai muka ci gaba da ayyukan ɗin wayansu kuma suna tsintuwa mu suna zuwa su samu wannan
sai kuma kuka so sarrafa shi a haka. To, a ina kuke samun waɗannan? Don na ga akwai wato ƙarafuna da yawa, akwai kwano iri-iri daban-daban. Ina kuke samun?
wayannan kwanukan nan na irin su shanti da ake gini, yan ginin nan wannan da ake ginawa, yan saura-sauran ɗin yaran da suke tafiya neman karafuna a bayan gari su ne suke kawo mana, mu muna saya muna amfani da su.
Na'am. Na'am. Idan ya kuke sayan shi? Auna ake yi ne kuwa?
A'a, ba aunawa ba, za su kawo mana ne a jirgi haka sai su kaya mana farashi mu shirya da su, mu kuma mu ga in akwai mafita mu saya daidai yadda za mu iya mu fita.
Eh. Eh. To na ga su abun ciyar da kaji in kun yi su launi daban-daban. To ya na'am.
Akwai kala biyu ne, akwai babba da ƙarami.
Eh. Eh.
Babba da ƙaramin nan In kajin ɗan ƙanana ne, mutanen ɗin ba su da ƙarfin yi, masu ƙarfi ne suke wayansu ɗauki manyan.
Wato ƙanana suna kamar wa'yancan ko?
Ƙanana, a'a, ga wannan ne ƙanana.
A ɗauko.
Wannan ne ƙananan.
To, eh,
Wannan ƙanana ne wannan. Wannan na muna cin sa premier age.
na,
Wayannan na kaji mai waɗanda suke ba su fice sati ɗaya ba za su yi amfani da shi.
eh, eh,
To wayannan kuma daga sati 2 har zuwa wata 2 da rabi za su sun kosa za su yi ci, su ne suke cin a wayannan.
girman eh, wato sun kosa yadda za a iya ci. Eh,
To akwai wayansu kuma muna yin Plateau simple hakan nan da falankate kamar haka.
eh, kamar wancan haka? Eh,
Falankate kamar haka, amma ba shi da tsayin wannan, don tsayinsa ɗan ƙaramin tsayi ne za mu sa shi don na farko yanda suke da ɗan shuru zuwa instrument suke ci a ciki.
wannan, eh, okay,
Daga bayan an cire su Plateau sai a sa wayannan.
haka.
Da an cire wayannan kuma sai a sa manya.
Wato hawa hawa ne.
Hawa hawa ake amfani da shi.
Na'am. To yanzu wani irin ƙalubale kuke samu a aikin ku nan da kuke wasu ɗan matsaloli ɗan matsaloli?
To ƙalubale kam dai, matsaloli kam, to tashi matsaloli kam bara a rasa ba.
Eh, kuma da eh,
Tun da aikin hannu ne, to bara a rasa matsaloli da yawa kam.
eh, eh,
To amma dai tun da abin ya zama fata ne da jiki, dole ne mutum ya yi haƙuri da shi hakan nan.
haka. To akwai wato abin da ya shafi kamar lafiya da shauransu da kuma takardu, ba a damun kwanan sun kulle takardu?
Ana wani sa'ili domin lokacin da muke da ɗakuna a nan kam muna samun wannan matsala, ana damun maganan biya.
Eh, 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 haka.
Da muna biya, amma yanzu tun da aka rusar da filin muna nan zaune provisoire ne tukunna, ba mu san abin da zai zo gaba ba, don suka ce in sun kare hanyar nan za su ga yadda za mu yi mu rinka biyan su, don mun jima a wajen ba za su kore mu ba.
Eh, to, haka ne.
Da za su ba saka back order a nan, da suka ga mu langan shara za su za a nan har su kawar da mu.
Eh, langan shara kenan. Eh, eh, eh,
Suka ce a shi deuxième maire ya ce a'a, wayannan mutane sun fi shekaru 20 a filin nan da sanin su a filin nan, bara mu ya mu kawar da su a haka ba, sai mu hakura da su a haka.
na haka. Eh, eh, dole a haƙura. To daga na'am, daga ƙarshe na da mutane da yawa na akwai yara da kake horar da su ne ka koya musu wannan sana'a?
Eh, akwai waɗanda suka koyi sana'a da yawa a nan.
Eh, to,
Akwai yara, akwai ga kaman wannan yaro nan a gaban mu ya girma, a nan ya koyi sana'a.
na, haka. Eh,
Ga wancan ma ɗan yaron da yake can yake bugun kara, da yawa dai suna nan, sun fi su biyar a nan suke koyon sana'a.
suna nan da yawa dai. To, wani irin manufa, wani fata yanzu zaka iya yi dangane ko da gwamnati ko da masu sauraron mu gabaki ɗaya a sashen Hausa na Muryar Amurka yanzu?
To yanzu dai abin da muke yi kam dai, abin da zan faɗa ba wani abu mai ƙarfi ne ba.
Eh, eh.
To ni kuma ba Hausan ma ɗan yana nan, to Hausan ma ni ɗan Bahaushe ne, ni ɗan Bahaushe ne, jikan Bahaushe ne kuma.
Lallai ka kokarta sosai. Sai dai mu yi fata alheri. Eh,
Amma Hausan da ya zamanto mun zo mun shiga cikin su a kai dai mun shigo cikin kurmi, muka Hausan muka rataya ta a kafin nan.
cikin Fulani da shauransu, eh, yawwa, abin ya dan dagule. Ba komai, hakan ma yayi.
To yanda mun dai yanzu kam muna fatan alheri da dangane da aikin da muke yi, kuma matsalolin da muke samu yanzu kam kaman kasuwa ne, kasuwa ta yi mana tauri, muna ta kokartawa ne.
Eh, hakan ma yayi. Na, na, eh, haka, haka,
To da yawa kuma suna iya mu da ayyukan da muke yi, aikin din cikin taimako ne muke yi.
haka ne. To Allah Ubangiji ya karɓa mana.
Amma Allah ya amin summa amin.
To masu kallon mu da sauraro, kun ji yadda tattaunawar tamu ta kasance da Malam Abubakar a nan makerar unguwan Komkana. Sai kuma wani lokacin idan mai kowa mai komai ya so. Naku Muhammad Bashir Ladan na Muryar Amurka daga Yawunde a Kamaru.
Auta Waziri kuke ji malam. Ku zo ku ziga autar mata, kar ku taɓa mini yar gata, ku bar ni kawai na yi mata rawa, babu irin ta cikin mata.
Ku ji ga auta na maza, kar ku taɓa mini ɗan gata. Ku bar ni kawai na yi masa rawa, babu irinsa cikin su maza. Ka riƙe matakan soyayya, kai ba ka zariya, to dole a saka tarihi.
Autar mata.
To madalla, da wannan kuma muka kawo ƙarshen shirin na yau, sai kuma da rana ku ji abokan aikinmu da wani sabon shirin. Yanzu a madadin dukan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka hada da Solomon Abo da ya haɗa shirin da ba da umarni. Alheri ke muku fata alheri, ku wuni lafiya, mu kuma mu kwana lafiya.
Da alheri.